Wa man la ya'rifu sharra min mada dahr yaqa fihi. Yasa kullum al'amuran mu suke damewa, addu'o'in mu ga sunan kawai muna yi suna dawowa, ba ma samun da manyan abubuwa. Ina asibitin 'yan Tijjaniya a Zaria? Ina asibitin 'yan Faida? Ina university da aka gina ta da sunan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim? In ka ce wajen gurɓatacce ne, kai ka shigar da gyara mana. Saboda haka tsakani ga Allah kowa ya dage, yara a sa su yi karatu kuma mai zurfi. Wannan ɗan karatu irin namu ba zai kai labari. Duk wanda Allah ya ba 'ya'ya ya fahimci akwai mai haske, to dan Allah ka zuba kanka a cikin shi har zuri'a ku har tashi alƙiyama sai kun yi alfahari da shi. Saboda haka dan Allah ya haƙuri, na san kila na saki layi ko ba saki ba. Allah ya ƙara ma Shehu Tijjani karama, Allah ya ƙara ma Shehu Ibrahim karama. Dalilin haɗo mu na addu'a, Ubangiji Allah ya sa da wayannan bayin Allah rahama, kuma Allah ya ba mu albarkacin su. Allah ya yafe mana shi ka haƙuri.
Ai shi ke.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم.
Wani haƙuri da Allah da sauraro jawabi kaɗan a bakin Shehi Malam Ibrahim kafin a yi addu'a.
Assalamu alaikum. Ina fata kalmomin da Malam Abdullahi ya jefa sun shiga zukata. Domin mutane su ga ba su fahimci abin nufi ba. Wato shi ilimi dama muna da ilimi guda biyu ne. Akwai al'ulumul islamiyya addiniya, akwai kuma al'ulumul hadisa alwadi'a. Wannan hadisa alwadi'a ɗin shi ne ilimi na zamani da ake yi yanzu, shi ne karatun boko. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya je Jos, mutanen Jos suka yi masa fatawa, su Alhaji Salihu Dakan da suka ce su wannan harka na boko ba sa son su riƙa sa 'ya'yansu a ciki, saboda ka san boko farko ba boko ana ce mata missionary ne. Asali missionary ne. Asalin national anthem da muke yi, al-anashid al-wataniyya, national anthem da muke yi, asalin shi waƙoƙin Kiristanci ake koya ma yara. Hallelujah. Sai a sa yaro ya rufe ido. Asalin shi da musulmai suka fara yawa a ciki ne suka fara rigima har aka cire shi aka dawo da wannan national anthem ɗin.
Ka gani.
Wata rana wani bawan Allah ya mutu, Allah ya gafarta masa, na san shi ya sani. Na je wani taro a Abuja, aka tashi za a yi national anthem. Wato da za a samu wani bawan Allah ya yi yadda mutumin ne ya yi ana national anthem, shi ana zikiri ya yi, ko ba mai tare masa ƙofa shiga aljanna. Ya yi fana'i ya ƙare ana national anthem, ya nutsu malam ya samu ilimi ina ne a zuciyarsa saboda zurfi a cikin harkar boko. Haka ya kamata mu zauna. Ina ta'aliki ne akan maganar Malam Abdullahi, harka ta karatu ta zamani dole mu riƙa sa yara, kuma babban maganar shi ne su zurfi a cikin karatu, wanda yake shi Malam Abdullahi ya yi mana majalisi ƙwarai da gaske, ya fyaɗa mana bulala kawai babban daɗin har da shi a ciki. Ina to ina university na ɗariƙar Tijjaniya a Zaria, to ina yake a Kaduna?
Babu.
Akwai shi? Akwai shi a Kano? Akwai shi a Ibadan? Ta Tijjaniya akwai? Akwai 'yan ɗariƙan masu ƙarfi da za su iya haka, amma ba shi suka yi ba, su neman kuɗi su kawai suke yi. Neman kuɗi su kawai suke yi. Saboda haka wannan hidima ce wacce take ba ƙarama ba ne. Kawai abin da yake kullum nake faɗa gun majalis, duk abin da ka san za ka iya yi a rayuwarka na alkhairi, ka san za ka iya shi, to kada ka yarda ka ƙi yin shi.
Gaskiya ne.
In dai za ka iya wannan abin, wallahi ka yi shi. Lokacin da manzo Allah ya saka da lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wannan za mu shiga wani wuri wanda ba na so mu tafi saboda jama'an mutane. Ba Halifa Bichi ba ya son mutane su wata. To saboda haka ai
haƙuri. Ce ba maimaituwa take irin wannan.
Saboda haka yan uwa a dage, musamman maganar karatun nan. Ina ma a ce yadda samarin mu suke haddace diwanin sun san ma'anar diwanin haka. Ina ma a ce yadda samarin mu suke karatun diwani suna karatu Alƙur'ani haka. Ina ma a ce yadda suke karatu diwani suna karatu Alƙur'ani sun san ma'anar Ƙur'ani haka. Ina ma a ce yadda suke karatu diwani suke karatu Alƙur'ani sun san Alƙur'ani haka. Ina ma a ce suna aiki da Alƙur'ani haka. Saboda haka yan uwa mu dage mu tashi tsaye, gaskiya ne domin Allah. Amma dai komi yana da yanayi, yana kuma da lokaci. A taƙaice dai yan uwa, kada mu bacci.
Gaskiya ne.
Shi ke nan kalma, kada mu bacci. Duk abin da za ka iya ba gudunmuwa, ka ba da gudunmuwa. Kada mu shiga.